Assalamu alaikum ‘yan uwa, tare da fatan alkhairi a gare ku, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacca tattaunawa aka yi tattaunawa ta ilimi cikin nutsuwa da lumana tare da mutunta juna da yi wa juna addu'a tsakanin a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da wani almajirin su Kabiru Gombe, wani almajirin Izala, almajirin su Kabiru Gombe, inda suka yi tattaunawa akan halaccin yin maulidi da kuma halaccin yin wa'azin ƙasa da kuma halaccin yin wa'azin ƙasa ko kuma gasar musabaƙa Alƙur'ani. Insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da su a ji yacce wannan tattaunawar ta gudana da irin yacce aka fahimci juna. Kafin nan da Allah, idan ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV ne, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma ka danna mana like, sannan a yi sharing ɗin wannan tattaunawa don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
To masha Allah, dan Hausawi, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani akan wannan layi.
Eh, ban sani ko zan iya magana da malam ta hankali kwance ba tare da abin nan ba. Ban sani ba, in ya bani izini zan iya magana haka nan kai zai lala.
Bismillah, yi tambaya.
Ka san malam yana da zafi wani lokaci, in kai magana sai ya juya magana ya abin nan.
Ah, yau muna cikin farin ciki na Maulidi, i tambaya kawai, i tambayan ka kawai, kaka damu.
Ya yi tambaya mana, ya shi ya shigo da zafi kenan, tunda ni dai bai gani da zafi ba, ya shigo da zafi.
I tambaya kawai.
La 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 la, tunda wanda yake mai abin nan ne, in ya bani izini zan yi magana kawai.
Kaka damu, bismillah, i tambaya. Bismillah.
Sai na baka izini, ni na baka izini ka kira ka yi maganan ka kawai.
Magana ta a nan shine, sarki zaki, duk bayanan da malam yayi gaskiya mun gamsu da shi, mun gamsu 100%. Soyayyar annabi wajibi ce gaskiya.
Na'am.
Gaskiya ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min waladihi wa malihi. Ko kabar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya imanin ɗin ku baya cika sai ya kasance ni ne na fi soyuwa gare shi sama da dukiyarsa da 'ya'yansa da ni ne. Ashe yayyar manzon Allah, rashin san manzon Allah ba imani ba ne ba, zai iya kai mutum ga kafirci ma sanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gamsu daga bayanin malam 100% ana. To sai dai muna so mu yi maulidin nan kamar da shi malam yake so yi magana kai. Tambaya ta nan, muna so mu yi maulidin kamar shi na malam yake so yayi akai, yake so yake nuna mana. To amma kuma na karanta kamar littafin Ahadari. Littafin Ahadari. A Sheikh Abdulrahman Al-Ahadari a cikin littafin sa muqaddima na littafin Ahadari ya ce wala yahillu lahu, yana nufi baligi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Ban sani ko na karanta nassin daidai. Ina kuskure amma haƙuri saboda babu littafin a hannuna.
Masha Allah.
Yana nufin baligi, wala yahillu lahu, baya halitta ga shi baligi. An ya fa'ala fi'lan nakra, ya tafi kowane irin aiki, kowane irin aiki sai ya san hukuncin Allah akan wannan aiki. Kamar sallah misali sallah, manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce ku zo an yi manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan ka'idodin. To Sheikh Abdulrahman Al-Ahadari a nan sai nuna mana cewa wala yahillu lahu, baya halitta ga shi baligi an ya fa'ala fi'lan, ya aikata kowane irin aiki hatta ya alama hukumar Allah fi, sai ya san hukuncin Allah cikin wannan aikin. To shi nake so malam ko zai yi wani bayanin hukunce hukuncen maulidi, misali da arkaninsa da abin da yinsu da abin da Allah hukunta, hukuncin Allah akan maulidi. In ko shine tambaya ta ban sani ko malam zai bani amsa ko kuma sai na sauka, wallahi a'lam.
To malam Malam Hausawi, ai tambayan kan nan, ai maganan kan magana ne mai kyau, amma kada kai kamin kai tambayan nan, maganan da kai shedi ma na gani, amma ai magana da kai magana ne mai kyau.
A ka san malam yana da zafi, lokacin da kai magana sai ce maka ba wahabi dan yi ba ka dole sai
Ya
To me sunan malamin? Alhausawi ko?
Alhausawi, Alhausawi, wallahi magana da kai magana mai kyau kai.
To masha Allah, Malam Alhausawi, ai ka ba wa kanka amsa ma tun daga farko kai da kanka, da ka saurari me ka faɗa daga farko. A ka ce ka gamsu da abin da na faɗa, san manzo Allah abu ne mai kyau, sai dai ka duba a halari, malam mai halari ya ce.
Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Hukuncin Allah akan maulidi shine wajibi ne, maulidi san manzo Allah ne, ko san manzo Allah ba wajibi ba ne?
A'a, ba san maulidi ya tambaye ka, ba san manzo Allah. Ana karanto maka hadisi.
O maulidi ba san annabi ba ne kenan.
Lala, ni ban ce maka ba san annabi, ina son hukuncin Allah.
To ai shine ni kuma da baka ce ba sai na ce maka maulidi san annabi ne. Shine ai kai ka ce ba, kai baka ce ba, shine na ce maka maulidi san annabi ne. Bina'an akan maulidi san manzon Allah ne, san manzon Allah kuma wajibi ne. Manzon Allah ya ce, annabi ya faɗa a hadisi, ya ce addibu auladakum, ku ladabtar da yaranku ala salasi khisalin, akan wani ɗabi'u guda uku. Ɗabi'a na farko manzo Allah ya ce hubbi nabiyukum, san annabinku. Manzo Allah sai ya ce ku ladabtar. Manzo Allah da ya ce ku ladabtar, ya baka kaifiya, ya baka tsari, ko kuma an barka a haka? Sannan kuma in ka ce akwai hanyar da ake koyar da san manzon Allah ɗin badda irin namu, ga hanyar da sunna ta koyar, kamar yadda ka kawo hadisi ka ce manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah, khuzu anni manasikakum, ku koyi ibadar ku daga gare ni. To Jamil, da ni da kai mun yi ittifaki ana son manzon Allah ai, sannan kuma mun yi ittifaki manzon Allah ya ce mu koyar da sansa. To yanzu gaya min yanda annabi yake koyi a hadisi, yanda manzon Allah ya ce ga yanda ake sona din, yanda ya koya mana yanda ake son shin kamar yanda ya koya mana yanda ake sallah, ga yanda ake sona din kamar yanda ya koya mana yanda ake aikin hajji. Tunda mun yi ittifaki ni da kai akan san, kuma annabi ya ce mu koyar, to nuna mana hanyar yanzu, kai gaya mana hanyar. Ni hanya ta ita ce maulidi. Manzo Allah da ya ce mu koyar, hanyar koyar da soyayyar annabi maulidi. Kai yanzu gaya mana naka, kamar yanda ka ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, kawo hadisi yanda manzo Allah ya ce ga hanyar da za ku bi din.
Ni tambaya ta da shi ne hukuncin Allah kan maulidi, shi ne nake so aka
Hukuncin Allah akan maulidi wajibi.
Ha?
Wai hukuncin Maulidi shine wajibi.
Wajibi.
To idan wajibi ne kenan, kaga manzon Allah ya bar duniya bai wani wajibi kuma daga cikin wajibai, ko kuma sahabbai sun bar duniya ba su sun bar wajibi.
A'a, to ka gama in baka ansa. Ai kai yanzu yanda ka bata ɗazu, da ka ji me na faɗa da ma baka yi wannan tambayan ba. Malamai suka ce maka ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Wannan ka'ida ce sananniya a gurin malamai. Abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi, to wannan abin ya zama wajibi. Yanzu misali da aka koya maka maulidi, aka ce maka maulidi san manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, hanya ce. Annabi ya ce maka ka koyar. To kai yanzu ya rage maka ka nemo hanyar da zaka koyar da soyayyar annabi. Ni sai na ce na samo maulidi. Kamar yanzu sarki, barin baka misali da zai fito maka karara. Aikin hajji wajibi ne ga wanda yake da hali da lafiya ko ba wajibi ba ne?
Wajibi ne.
Wajibi ne, sarki zaki, wajibi ne.
Eh.
Amma hanyar da ake bi a je aikin hajji, jirgin ƙasa, ita manzon Allah ya bi?
Ah.
Amma yanzu idan ina da kuɗi, ina da lafiya, me zan yi sarki zaki? Sai in shiga jirgi in yanki tiket in tafi aikin hajji.
Na'am.
Ashe kaga shiga jirgi dan in je in bayar da farillan aikin hajji wajibi ne, amma manzo Allah ya shiga?
Ah.
Sahabbai sun shiga? Ba su shiga ba. To haka in ka ce maulidi manzon Allah bai ba, sai in ce maka to ai shine hanyar da zai kai ni zuwa ga san manzon Allah, ko da kana cewa annabi bai ba, kamar yadda annabi bai shiga jirgi ba, amma na shiga dan in je in bayar da wajibi. Ko ka ce annabi bai yi maulidi ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama da ni ma na yi wannan domin in ba da aikin maulidi. Kuma sannan cewanka annabi bai yi ba, ina kake na kawo hadisi manzon Allah ya ce zaka yawmun wulitu fi, hadisin Muslim, kana ina?
A'a, wannan ai na ga su, ai na ga yan izala salafiya wahabiyya suna kafa hujja da wannan hadisin cewa azumin Litinin da Alhamis su yi kai saboda sunnar manzon Allah ne, kowace rana suna yin wannan azumin. Duk Litinin.
A'a, shi annabi dai abin da ya faɗa, annabi abin da ya faɗa, an ce me yasa kake azumin ranar Litinin, yace zaka yawmun wulidtu fihi. Ina yi ne saboda a ranar aka haife ni. Annabi ya fi ni da ni da kai da wahabiyawa da yan izala ya fi mu fahimta. Ya allala ya ba da dalilin da yasa yake yin azumi, in kuma zaka gyara wa annabi ne, bismillah.
Hadisi ne shi manzon Allah ya ce, bai ce ba jama'a tara ba, ya ce ku zo in ba ku kaza ba haka.
Na'am.
Okay, wato wai annabi bai taba tara jama'a ya ce ku zo in ba ku tarihi na ba.
Ha, to ya ga annabin suna kallon shi, su ci tare da shi, su kwana tare da shi, ya ba su tarihi, ya ce musu me? Gashi suna kallon shi. Ni ne yanzu da ni da kai muke bukatan ta yanzu bari.
A Sayyidina Abubakar yana buƙatan Sahihul Bukhari?
Allah in sauke ne zai sauke ni. Minti da
Ya haƙuri, ba sauke ka zai ba. Sarki Zaki, Sayyidina Abubakar yana buƙatan Sahihul Bukhari?
A bai buƙata.
Yana buƙatan Muslim?
A bai buƙata.
Ka san me yasa bai buƙata?
Na me yasa? Saboda yana tare da Annabi.
Saboda yana tare da Annabi, amma da ni da yanzu da Kola muna buƙatan Bukhari da Muslim ko ba mu buƙata?
Eh.
Muna buƙata. Saboda me? Ba mu rayu da Annabi ba. To ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi ga Sayyidina Abubakar, kuma ka ce ya zauna ya bashi tarihin kansa, annabin da suka tashi tare suka san juna ya ba da tarihi. Kar ku ki wannan abin, da gaske ne. Ka ɗauki ga magana ɗaya, kar ka walar da kanka Kola, kana ta zuwa ka shige ka fita. Manzo Allah ya ce ku ladabtar da ƴaƴanku akan san Annabi. Yanzu ka gaya min hanyar da ake bi a ladabtar da yara akan san Annabi. Gaya mana. Ni na ce maulidi zan bi dan in ladabtar da mutane su so manzon Allah. Kai yanzu ya rage maka ka gaya mana hanyar da za a ba so manzon Allah.
To bismillah. Kola, mun kara maka minti 1 saboda jama'a na yau. Bismillah.
Ni mun tambaya na ce bai ahlar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Sannan yana da magana ɗaya, wannan magana.
A to ai baka gane ba.
Akramaka Allah.
Ta me?
Eh, haƙuri, sauka kare malam ya yi magana kai sau.
Ya ɗan ɗaga murya, ya yawa ya ɗaga murya, ba na jin su sosai ne.
Bismillah.
A Sarki Zaki, ana jina nan sosai ko?
Ana jin ka, ana jin ka, ana jin ka bawa Allah.
Yawwa, insha Allah inda ana jina. Yayi magana cewa ai su sahabbai sun zauna da Annabi, sun ci da Annabi, ba sa buƙatar tarihin Annabi. Ba sa buƙatar Annabi ya kawo musu tarihinsa. Ai sun zauna da Annabi, sun ci abinci da Annabi, kuma Annabi ya koya musu yadda ake sallah da rukunan sallah da sharuɗan sallah. Manzo Allah ya koya musu. Wanda ya ci kaza ya sake arwala, wanda ya kaza arwala shi takari, manzo Allah ya koya musu wannan. Sun zauna da Annabi fa. Sun zauna da Annabi, sun ci da Annabi, sun sha da Annabi, sun tafi aikin haji da shi, ce musu khuzu anni manasikakum. Misalin shi malam yayin yanzu anan fa, Sarki Zaki. Ya kamata jama'a su gane. Ni tambaya ta kawai.
To tsaya dan Allah, Sarki Zaki, Allahumma yarzuquna al-faham. Dan Allah malam, ka daina wahalar da kanka. Sahabbai da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya koya musu sallah, ya koya musu kaza. Sallah Annabi suke wa, Sarki Zaki?
A Allah yake wa.
Hajji Annabi suke wa?
Allah yake wa.
To da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayyansa, manzon Allah ya ce addibu auladakum, ku ladabtar da yaranku, ku ladabtar da kanku akan soyayyar Annabi. Ba mu karanto hadisi a nan ba na yanda muka kawo sifofin manzo Allah da yanda sahabbai suka zauna suna mudarasan bitan annabawa? Manzo Allah har ya kawo musu ya ce wa ana habibullahi wala fakara wa ana akramul awwalina wal akhirina wala fakara. Yanzu muka karanta hadisin Tirmidhi ba. Yanzu kai abin da kake so kai inkari a nan, wato bai yadda manzon Allah ya koya wa sahabbai san manzon Allah ba.
Okay, wato Annabi da kansa ya koyar da
Sannan kuma maganar mai ahalari da yake yi, kana ta maimaitawa, Allah ya ba mu fahimta. An ce maka mai alari ya ce wala ya hillu lahu, bai halatta wa mukallafi ba ay yaf'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, hatta ya alama hukumar lahi fi, har sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin. Me ya hukuncin Allah akan maulidi da muke yi? Maulidi ko yadda san Annabi ne, ko yadda san Annabi karɓaɓɓen abu ne, shine hukuncin Allah. Kai yanzu ka kasa amsa tambaya ƙwaya ɗaya. Kaga tambayar da na faɗa, Sarki Zaki, ba su da ansa. In ka ce manzon Allah ya ce a koyar da sansa, ni na ce na riƙe maulidi hanyar koyar da san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kai yanzu na ce maka ka gaya min hanyar da ake koyar da kake koyar da san Annabi. Ka yadda ya so Annabi, to gaya mana wata hanya kake bi don ka koyar da san Annabi, gaya mana.
To, Kola, ya ku za mu kara maka minti 2 saboda jama'a na da yawa. Mu ɗauki kira.
In ya gama zan mai tambaya biyu kacal.
Sarki Zaki. Mu abin da muka sani a cikin Alkur'ani mai tsarki, cikin sura Ali Imran, Allah madaukakin sarki ya faɗa mana wata ka'ida, shine qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce musu idan har kuna son Allah da gaske, in kuntum tuhibbuna Allah, idan har da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni, ni Annabi. Astaghfirullah, ba ni ba, Sarki Zaki, abu Annabi. Annabi ya ce ku bi ni, shi Annabi. Ku bi Allah zai so ku. Kuma Sarki Zaki shi ya ce ba
To Sarki Kola, bari mai Kola, dan Allah dan tsaya, malam Alhausawi, Alhausawi, tsaya dan Allah. Allah da ya ce kulin kuntum tuhibbuna Allah, idan kun ce kuna son Allah ba kuna son Annabi ba, kaji Sarki Zaki, fattabi'uni, ku bi ni, ni manzan Allah, Yuhibbukumullah, Allah zai so ku in kun bi annabi. To tambayar da nake yi, na yadda da ni da kai mun yi ittifaki gaskiya ne, Allah ya ce abu annabi Muhammadu. To kuma annabi Muhammadu ya ce a so shi. Na yadda bin annabi Allah ya ce a yi, kuma manzon Allah ya ce a so shi. To tambayar da nake yi bata canza zani ba, wani hanya zan bi in so annabi? Wancan kana maganan biyayya ne, biyayya daban, soyayya daban. Tambayar ka nake yi dai bata canza zani ba. Wace hanya kake da ita wanda manzon Allah ya ce a so shi? To wace hanya kake bi ka koyar da soyayyar annabi? Gaya mana.
In ba da amsa, sarki zaki, ni zan ba da amsa.
Eh, bayar.
Bismillah.
Bismillah.
Hanyar da za ka so annabi ba wani abu ne wanda yake sai shekara ɗaya ba. Muna da azumin Litinin da Alhamis a sunna kenan. Muna da azumin Alhamis, Litinin, Alhamis. Akwai ayyamul bayd, 15 ga 13 ga wata da 14 ga wata ga 15 ga wata. Akwai azumin Annabi Dawuda, akwai karatun Alqur'ani, akwai sallan farilla, aka riƙe sallar farilla.
Alhausawi, Alhausawi, Alhausawi. Ba sarki, wait, wait.
Malam wai koyar
Alhausawi, dan tsaya. Dan Allah zan tambaye shi. Alhausawi. Sarki, sarki.
Eh.
Yawwa Alhausawi, dan Allah ina hada ka, sarki zaki, minti ɗaya.
Okay.
Ina hada ka da Allah, malam Alhausawi. Ka ji tsoron Allah, ina hada ka da Allah da annabin da kai imani da shi. Idan kai azumin Litinin da Alhamis, kai azumin Annabi Dawud, da kai azumin duk da kake faɗa har da Ramadana ƙara. Wannan ladan azumin da kai din yana tafiya asusun ka ne ko yana tafiya asusun manzon Allah? Tambayar ka kawai nake yi.
Allah madaukakin sarki zai bani lada akan azumin da na yi, sannan zai
To Allah ya saka ma. To tsaya na ji da zai baka azumi. Yanzu kawai idan mutum yana son ya koyi son annabi, in ka haɗu da wani kirista ya ce yana son ya koyi son annabi, sai ka ce mai yayi azumi, in yayi azumi zai so annabi. Ko in ka haɗu da wani wanda baya son annabi, kana son ka koya mai son annabi, ko ƴaƴanka kana son ka koya musu su tashi su ji suna ƙaunan annabi a zuciyarsu, sai ka ce musu ku yi azumi, in kun yi azumi za ku so annabi.
Na'am.
Sarki zaki.
Na'am.
Sarki zaki, magana ina magana sai yankin da na ce soyayyar annabi shine a gan kana
To
To ƙarasa.
da kyau da wani yake ɗaya da wani ku ba ɗaya ba. A gan ku da mu'amala mai kyau, kana da amana, kana da mutum wanda kake mai insafi, mai adalci akan komi. Mu'amala ka ta kasance kamar mu'amala kwatankwacin mu'amalar da annabi yake, dan ba za ka iya yanda annabi yake 100%.
To ai mu'amala ba azumi ba ne, mu'amala ba azumi ba ne.
Kwatankwacin da annabi
Ko ka gane, a ɓangaren akwai abin da ake kiran shi mu'amalat, akwai ibadat. Azumi yana cikin ibadat ne, ba yana cikin mu'amalat ba. Kaga ka rikita maganan naka. Shine abin da ni nake tambayan ka, annabi ya ce a so shi, a koyar da sansa. Wace hanya ka tanada a mazauninka na ɗan izala dan ka koya wa 'ya'yanka da masoyanka da mabiyanka san manzon Allah? Kawai ina tambayan ka, wace hanya kake da ita? In ka ce a yi azumi, azumi wannan kan azumi kowa ma yana yi, kowa yana yi. Kowa yana yi, kuma azumi ba wanda zai yi azumi daga yayi azumi sai ya ji ya ce kai, kaunan annabi ya kara a zuciya na. Ba a taba yi ba kuma ba za a yi akan ka ba. Wata hanya kake da shi na koyar da san annabi?
Sarki zaki.
Malam ya kuda mu bare magana minti bai sauka she jama'a su zo.
Sarki zaki.
Eh eh.
A'a, ma to sarki zaki, daga ƙarshe kafin yayi magana ya amsa min wannan tambayoyin. Ya halatta wa mutumin da yake kallon maulidi a mazaunin bid'a ya dinga yin wa'azin ƙasa, yana musabaka a wajen wa'azin ƙasan nan, a karanta alƙur'ani a kaza a kaza, musabaka a karanta alƙur'ani, duk ladan da ake samu bayan manzon Allah bai yi wa'azin ƙasa ba, manzon Allah bai yi musabaka ba, sannan kuma ya kai wa Maulidin Manzon Allah hari da sunan cewa sayyidina Abubakar bai yi ba, annabi bai yi ba, kamar yanzu yanda ka faɗa kace annabi bai yi ba, sayyidina Abubakar da sahabbai ba su yi ba. To a ina suka yi wa'azin ƙasa, a ina suka yi musabaka? In ya tashi bayani duk sai ya amsa mun insha Allah.
To bismillah kola, muna jin ka.
Ya mun tambaya biyu kuma minti da aka bani ba zan iya.
Eh. A kaka damu ka amsa ka sauka.
Ni dai ka
She kai ta maganan ka.
Kenan ni dai ka ga na bana wa'azin kasa, kuma ba a taba ban taba zuwa wa'azin kasa ba tun da nake. Kuma ban
A'a, ban ce kana yi ba, hukunci sarki zaki, hukunci zai faɗa. Hukunci zai faɗa, ya faɗi hukuncin. Ban ce yayi ko bai yi ba, ya faɗi hukunci.
To
Tambaye shi ya faɗi hukunci.
to masha Allah. Bismillah kola. Na'am. Na'am.
Sarki zaki, da na zo nan kaji akram kallah, sarki zaki, ayi haƙuri, da na zo nan kaji na ambacin maulidi, na ce bid'a ne, na ce ina so in yi maulidi amma ina so a faɗa muku hukuncin Allah a kansa, na ce ban ce maulidi bid'a ne ba.
Na'am kola. Okay, masha Allah.
Ban faɗa.
Ah, eh, ka faɗa ka ce ka son kai.
To me matsayin wa'azin ƙasa da musabaka? Kawai ya ansa.
Sarki zaki, shine yanzu ta zan yi in bid'antar abin da mutane suke na abin, nace ina so in yi wa'azin kasa, inda dan izala ya zo wa'azi akan wa'azin kasa, ina rantse maka da Allah zan mushi irin wannan tambaya, ce ina so in yi wa'azin kasa amma ina so a koya.
Na'am kola.
Ko shi ba ɗan izala ba ne yanzu mai magana?
Eh,
Shi da izala ne.
in dan izala ne zo na magana akan wa'azin kasa, da zan tambaya.
A yana nufin wai na ɗan izala, ko da ɗan izala ya zo na wa'azin kasa, irin wannan tambayar da ya maka haka zai masa tambaya.
Eh,
To dan Allah sarki zaki, magana ta ƙarshe, ya haƙuri, abubuwan ne da yawa. Abin da yake da yawa, amma Malam Hausawi, ka san cewa a shari'ar musulunci yanda kake ƙoƙarin in ka ce abu, in nace abu halal ne, kai kuma kace haramun ne, kamar yanda nake buƙatan hujja dan in haramta abin, kai dan in halatta abin, kai ma haka kake buƙatan hujja dan ka haramta. Saboda wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun.
Eh to
Sarki zaki.
To idan ka ce maulidi bai inganta ba, kai ma kana buƙatan hujjan da manzon Allah ya kore ya ce bai inganta ba. Ka san haka?
Sarki Sarki zaki.
Okay. Okay, kola.
An ji.
Muna jin ka. Wanzu kai dai magana, muna jin ka, muna jin ka kola. Muna jin ka.
An ji na ce a magana ta, an ji na ce maulidi haramun ne ko kuma kaza ne ko
A'a, baka ce ba, baka ce ba, amma yi magana.
To ba damuwa, ya karasa tambaya ya sauka sarki.
Sannan kuma magana da ke magana akan wanda yake musulmi, mu'amalar musulmi take sa mutum ya koyi abin da kin annabi. Mu'amala ta musulmi ta kirki, mu'amala ta musulmi ta kirki.
Na'am.
Kai mu'amala da kowa, Kirista ka haƙƙinsa, Bayahude ka bashi haƙƙinsa, wane ne ka ba su haƙƙinsa, to shi ke sa ka yi koyi da annabi har wani ya shiga addinin musulunci.
Yake sa
Mun ga kiristoci da yawa suna zuwa wajen yan izala saboda iya wa'azin su su shiga musulunci, irin su Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Mun ga wani suna zuwa Tahir Bauchi su shiga musulunci a hannun Sheikh Tahir Bauchi, Allah ƙara masa lafiya, ƙara masa tsawon kwana da rayuwa mai albarka. Mun ga mutane da yawa saboda mai iya wa'azin su, yadda suke wa'azin su hankali kwanci. Akwai kiristoci da suke gani su sun gamsu da yadda wa'azin Abubakar Gumi ke wa'azi su musulunta wurinsa. Akwai kiristocin da suke su sun gamsu da Tahir Bauchi, Allah ya kansa ya kara masa rahama, ba dan ya mutu ba, Allah ya kara masa lafiya da tsawon kwana.
Amin, amin, amin.
Ba dan su yau za su
To yanzu kana ganin wannan mu'amalar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi da wanda Malam Bakar Mahmudu Gumi yayi, ibada ce ko mu'amala ce? A babin mu'amalat ne ko babin ibadat?
Eh, ban akwai ɓangaren ibadat, akwai ɓangaren mu'amalat. Akwai ɓangaren mu'amalat, akwai ɓangaren ibadat wanda suka yi. Abubuwan
Yau ai kai ka ce mu'amala ce ta sa kiristoci suka shiga musulunci, shine nace maka kana ganin ibadat ne ko mu'amalat?
Na ce maka, ai ban ce maka ɓangaren, na ce maka mu'amala mai kyau tana sa mutum ya shiga addinin musulunci.
Kowa da uwa.
Hankali yana sa mutum.
To Malam Alhausawi, mun gode, Allah ya saka mana alkhairi. Bari dan yi tsokaci akan maganganunka, mun gode. Zan ba da wani amsa insha Allah, mun gode.
Mala Alhassan, da Allah bari kara maka minti da shi ka karkare, don Allah mu ɗauki kira biyu. Malam yayi zance akan ka kaji, bismillah.
To sarki zaki, magana ta anan shine akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa, makocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah ya bar duniya ba Yahudi ne. Manzon Allah yana da makocinsa ba Yahudi. Kuma akwai rihani tsakaninsu da manzon Allah. Manzon Allah ya ba su silikensa na yaki, ya karɓi sa'i na sha'ir a matsayin jingin Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Sai ba manzon Allah ya bar duniya, sai su sai da sai na Allah ya shi da suka karɓi wannan kuwa. A samu bayahudiya tana ruwa wajen Aisha karɓi aron abu ko an da ya shafi addini saboda mu'amala yanda suke mu'amala da su kyau, suke mu'amala da su, wannan yasa su shiga musulunci, yasa su shiga musulunci. Mu'amala mai kyau ta mutum ya shiga musulunci, cuta a sa mutum ya addinin musulunci. Ya danganta daga yanayin mutum, kowane mutum an sa ne gwargwadon halayensa ya shiga addinin musulunci. Wani kyauta aka ba shi shiga
Malam Alhausawi, lokaci ya kai, amma zan shigo cikin maganan ka kamun mu ajiye ka. Wallahi mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi wannan fahimta.
Amin, amin, amin. Yayi ƙoƙari gaskiya, yana nutsa ƙwarai.
Maganan ba mu'amala na shigowa musulunci kaman ake ba, ana batun soyayya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman shi nake ganin malam yake magana. Eh, yasa na na'am.
Sai mun san ya za ka yi kirista, shi ce ya za ka jawo kirista shiga musulunci.
Oh, okay, kai kana batun tambayan da malam ya maka.
Halayen manzon Allah a aikace ba a baki ba.
Halaye. Okay, alright.
Akhlaqin.
To sarki, abin da bai gane ba, ana batun son manzo Allah, abin da bai gane ba. Ai sai sa aka ce soyayya tana da abubuwa da yawa. Aka ce bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce daga cikin alamomin soyayya, alama ce. Amma soyayya gaba da ita take. Kuma ka lura, babu wani kiristan da zai zo idan kai masa idan
Bari mu aje malam. Ina gani malam Alhausawi, mun gode maka sosai.
Amma sarki zaki, na gode sosai.
Allah ya saka maka da
A yayi ƙoƙari Malam Hausawi, barakallahu fika.
Maka da Allah ya kawo fahimta. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, mun gode Malam Hausawi, mun gode.
To, bismillah malam. Bismillah.
Yawa, Malal Hausawi da ya lura, sarki zaki, da duk bai ta kwan gaba kwan baya ba, abin a fili yake. Abin a fili yake. Duk wani abin da ake yi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in zaka bujuro da cewa manzon Allah bai yi ba, to ai kai ma za a yi ta kawo maka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma kana yi. To amma ba wannan babun muke ba. Tambaya ce mai sauƙi. Manzon Allah ya ce ku koyar da yaranku san Annabi Muhammadu. Ba ku koyar da yaranku biyayya daban. Ayar da suke kawowa aya ce da take magana akan mutaba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ku bi Annabi Muhammadu. To ai kuma akwai abin da yake magana kuma akan janibin soyayyar daban. A cikin karatun nan mun fassale, kila bai bi karatun ba ne. To amma abin da ake magana, wata hanya a mazauninku na Wahabiyawa, Salafawa kuka tanada don ku koyar da san manzon Allah? A aikace, a aikace ina hanyar take? Cewa ni Annabi sallallahu alaihi wasallam zan bi, sai na ce maka mun ga Abdullahi bin Ubay bin Salul. A zahiri sun gwada suna bin Annabi, a zahiri sun gwada suna bin Annabi, amma biyayya ba ta yi musu amfani ba, sun tafi wuta. Sannan mun ga waɗanda suka yi soyayya kuma suka saba soyayyar, gashi sun saba, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma suna aljanna. Akwai waɗannan misalan da yawa. To wata hanya Izala kuke da ita na koyar da soyayyar manzon Allah? Annabi da ya ce a koyar, to ina hanyar ku? In kun ce mu ina hanyar mu, sai mu ce ga maulidi, kuma mun ga yana tasiri, mun ga tasirinsa. Yanzu kai da kanka a nan ka faɗi tasirinsa na cewa ka gamsu da wasu abubuwan da muka faɗa. To wannan shine mu hanyar da muke koyar da soyayyar manzon Allah. To kai wata hanya kake da ita dan ka koya wa mutanen ka san Annabi? Wata hanya kake da shi? Shine kawai maganan da ake. Sannan kuma magana na ƙarshe, da Allah mala yana ta wahalar da kansa, yana ta zuwa ya je ya dawo, ya je ya dawo. An faɗi maganan an dawo da shi nan sai ya zille ya ta nan, an dawo da shi zille. Ku nutsu da kyau, mas'alar tana da hatsari, ta shige yadda kuke tunani. Mas'alar tana da hatsari. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce Sayyidina Umaru, Sayyidina Umaru ya zo ya ga wa manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ina son ka, abin da dai ban fi son ka akai ba kawai shine ruhin nan nawa da yake cikin raina. A matakin ƙarshe manzo Allah ya ce mai har yanzu baka cika mai imani ba sai ka fi so na fiye da yanda kake son kanka. Manzo Allah ya ga Sayyidina Umaru, Sayyidina Umaru ya zo ya ce manzo Allah, yanzu na fi son ka Annabi Muhammadu fiye da yanda nake son raina. Manzo Allah ya ce to al'ada yanzu ne ka cika mai imani. Ashe in kana da hankali zaka gane mutaba'a daban, dan a lokacin baka isa ka ce Sayyidina Umaru baya bin manzo Allah ba, yana bin Annabi 100%, amma da yake ya ji yana son zuciyarsa, yana son ransa fiye da Annabi, manzo Allah ya ce bai cika mai imani ba. Ashe babin soyayya mukami ne daban. To wannan abun muke so mu koyar muku. Kuma ka lura za ka gani irin waɗannan abubuwan su suke jawowa, za ka ga baka da wani hanya in an kira yaran su ba sa iya Annabi salati. Mu yanzu yaro ƙarami, da yaro ya tashi a gidan ɗariƙa, ya tashi a gidan zikiri, wallahi ko a kasuwa ka kira Annabi sai kaga canji a fiskansa. Wallahi sai kaga canji. Bai kana kiran Annabi duk yanda hankalinsa ya tafi nesa sai hankalinsa ya dawo jikinsa. Sabanin dan Izala. Ko wani dan Izala kwanan nan muna magana da shi, na je gyara layin Etisalat ɗina, na je a yi min rijista. Yake ga mai ce shi ya tashi a gidan da ya ce amma abu ɗaya shi ya yadda gaskiya cewa suna da ƙarancin koya wa yaran su soyayyar Annabi. Wannan kuma gaskiya ne, zahira ne da take cikin ku. Maulidin nan dai da kuke ki shine maganin. A taƙaice da haka shi malamin yi dogon tattaunawa na dan babbashi amsa akan waɗansu abubuwan. Allah ya taimake mu.